Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda tattalin arzikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma Mali gami da Burkina Faso ya ƙara tashin goron zabi, yadda hakan ya ƙara tada hankalin ƙasar ta Faransa. Abin da dai za mu ce a tarihi, Faransa ba taɓa tunani akan cewa tattalin arzikin ƙasar zai irin wannan tashin ba. Wato da tattalin arzikin kowane ƙasa, Nijar da Mali da Burkina Faso, za ku je da gagarumin tashi, musamman ma dai Nijar gefen man fetur da uranium, su kuma kazalika Mali da ƙasar ta Burkina Faso su kuma ɓangaren gwalagwalai. Da dai sauran wasu rahotanni da muke ɗauke da su. Duk dai masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Tattalin arzikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ya yi gagarumin wani tashin goron zabi, wanda hakan da ya gagarumin matuƙar faranta wa gwamnatin CNSP rai, domin sun fara tunani kan cewa tabbas hakan su zai iya cimma ruwa, kuma kazalika a tabbas su alkhairi ne a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, domin tabbas za su iya yin abin da suke so gurin inganta rayuwar al'ummar Nijar da kuma samar da 'yanci tare kuma tabbatar da kawo bunƙasar tattalin arziki da kuma tabbatar da ingancin tsaro. Domin dai halin da ake ciki dai, man da ƙasar ta jamhuriyar Nijar ke fitarwa ya ninka. A kuma zalika dai fannin gwalagwalai ma na jamhuriyar Nijar ya sake gagarumin tashi. Sannan kuma babban abin farin cikin shine ƙasar ta Rasha ta samu lasisin fara haƙar ma'adanai na uranium a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda hakan da yake ci gaba da ƙara bakantawa Faransa da kuma ƙasar ta Amurka rai, domin kwata-kwata su ba sa son su ga Nijar ɗin tana hulɗa da ƙasar ta Rasha, domin sun riga da sun san cewa tabbas Rasha za ta iya taimakon Nijar ta kowane fanni gurin cika muradinta. Babban abin da Nijar take buƙata shine yadda za su yi rayuwa cikin kwanciyar hankali da kuma yadda za a koya musu ƙirƙire da kuma ƙere-ƙere. Haka zalika dai Nijar ta fara ƙera motocin yaƙi, wanda hakan ya ƙara ba wa ƙasar ta Faransa mamaki. Haka zalika dai a fannin can ƙasar ta Burkina Faso, inda a nan ma dai Ibrahim Traore yake ci gaba da ƙara iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin ƙasar ta Burkina Faso sun wadatu, domin dai halin da ake ciki dai rahotanni sun bayyana akan cewa tattalin arzikin ƙasar ta Burkina Faso ya ƙara tashi da kaso 30 cikin 100, wanda a baya kwata-kwata tattalin arzikin ma yayi baya, amma sakamakon irin namijin ƙoƙari da shugaban ƙasar na Burkina Faso Ibrahim Traore ke yi, arzikin ƙasar yana ci gaba ne da ƙara tashi. Haka zalika dai arzikin ƙasar ta Mali, da tattalin arzikin zinari na Mali yanzu ya gagarumin tashi, inda Mali za ta mallaki kaso 62 na matatar zinari da za a gina tare da tallafin ƙasar ta Rasha, wanda a halin da ke cikin zai ƙasar ta Mali ita ma ta ɗauko hanya, domin a halin da ke ciki da ƙasar ta Rasha za ta gina kamfanin tace zinari a cikin ƙasar, wanda kuma zai zama mallaki ne na ƙasar ta Mali, wanda ƙasar ta Mali za ta dinga samun kaso 62 cikin 100 na zinarin da za a dinga tacewa. Majalisar Ministocin ƙasar ta amince da wannan ƙudiri mai muhimmanci a ranar 28 ga watan Mayu na wannan shekara ta 2025, bayan sanar da irin wannan haɗin gwiwa a watan Oktoba da ya gabata. Za a dai gina wannan matatar ne tare da haɗin gwiwar kamfanin Yadran na ƙasar ta Rasha. Za a dai gina shi ne dai a Bamako, babban birnin ƙasar ta wato Mali. Haka zalika dai kuma halin da ake ciki dai, masana tattalin arziki da manyan 'yan kasuwa a jamhuriyar Nijar sun soma tofa albarkacin bakin su game da babban bankin raya tattalin arzikin ƙasashen wato AES da ministocin kuɗi na ƙasashen uku suka kaddamar a Bamakon. Saboda bankin na haɗin gwiwa na zuba jari da raya tattalin arziki wanda ƙasashen na AES suka kaddamar, tashin farko ya mallaki jarin da ya kai miliyan 500,000 na sefa, kwatankwacin euro 7,600. Wannan banki na da burin samarwa ƙasashen na AES cikakken 'yanci a fannin harkokin tattalin arziki da kuma rage dogaro da ƙasashen yammacin duniya da ma ƙungiyoyin duniya da bankunan ƙasa da ƙasa wajen samar da kuɗin saka jari da kuma aiwatar da ayyukan raya ƙasashe uku da inganta rayuwar al'ummominsu, wato Nijar da kuma Mali da Burkina Faso. Tuni dai 'yan kasuwa a jamhuriyar Nijar ɗin suka fara bayyana gamsuwarsu da matakin kafa bankin na AES tare ma da bayar da shawarwari. To sai dai Malam Siraji Isa, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Mojan, na ganin wannan batu na kafa bankin AES farfaganda ce kawai, ba fa lalle ba ne a iya kafa ta. Kuma kazalika yana ganin kaman kawai kanzon kurege ce, ba fa lalle ba ne su iya tsayin daka domin ganin wannan kamfani, domin ganin wannan banki ya haɓaka.
Kamar yadda Malam Siraji Isa, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Mojen, yake tunani. Bayan ƙaddamar da babban bankin na BCID AES, ƙasashen sun ce za su haɗa kai wajen samar da jarinsa nan zuwa ranar 30 ga watan Satumba na wannan shekara ta 2025 domin ba shi damar soma aiki gadan-gadan, da kuma yadda dubbannin al'umma za su yi farin ciki tare kuma da yin na'am tare kuma da yin maraba da wannan gwaggwaban abubuwa da aka samar. Wanda a halin da ake ciki dai, ƙungiyar ta AES ta bayyana kan cewa a shirye take tsaf domin ganin ta bunƙasa tattalin arzikinta, kuma kazalika ta riɓanya kuɗaɗen da take samu na shigowa. Domin idan aka yi duba da irin abubuwa da yadda suke gudana a can ƙasar ta Burkina Faso, domin a halin da ake ciki ma karatu fa kyauta ne. Haka zalika a Nijar, fannin duba marasa lafiya a wani asibitocin gwamnati shi ma dai ya fara zama kyauta. Haka zalika a ƙasar ta Mali, sojawan suna iya bakin ƙoƙarin su domin ganin al'ummar ƙasar sun gudanar da rayuwarsu cikin sauƙi da kwanciyar hankali ba tare da wasu tarin fargaba ba. Sai dai kuma har yanzu dai akwai masu musu zagon ƙasa, suna da makiya na cikin gida da kuma wasu a ƙasashen waje. Amma kuma duk da haka tattalin arzikin ƙasashen na AES, wato Nijar da Mali da Burkina Faso, yana ci gaba ne da ƙara tashin goron zabi. Bari kuma mu ɗan koma can yankin ƙasar ta Najeriya, inda hukumar ƙwadago dai, ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta bayyana kan cewa gwamnatin Tinubu ta jefa 'yan Najeriya fiye da mutum miliyan 150 cikin tsananin talauci da kuma rasa yadda za su yi, a daidai lokacin da gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke cika shekaru 2 da soma wa'adin mulkinta na farko. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadagon ƙasar ta Najeriya, wato NLC, ta bayyana gwamnatin Tinubu a matsayin wadda ta kasa cika alkawarin da ta ɗauka a ɓangarori da dama. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta ce ikirarin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu na cewa lokacin wahalar rayuwa ya zo ƙarshe to fa ƙarya ne, kuma kazalika yaudara ce, kasancewar mafi da tsare-tsaren gwamnatin sun jefa fiye da 'yan Najeriya miliyan 150 a cikin tsananin talauci da tsadar rayuwa. Kuma dai shekaru 2 da ya ɗiba babu wani abin a zo a gani da ya bayyana da yi wanda al'umma za su ce sun yi tutiya da wannan, face kusan kullum al'umma ƙara shiga cikin mawuyacin hali suke, ga matsalan taɓarɓarewar tsaro, ga kuma idan ma ka 'yan bindiga ba su addabe ka ba to yunwa sai ta addabe ka a duk inda kake, ga kuma kuncin rayuwa, ga rayuwa ta yi tsada. Cikin wani bayani da ta fitar, ƙungiyar kwadagon ta Najeriya ta bakin shugabanta Comrade Joe Ajaero ya ce babu komai a cikin tafiyar wannan gwamnati face maimaita gazawar da gwamnatin da ta gada ta yi ne, musamman a ɓangaren sabunta fata da kuma manufofi. Wato dai ya bayyana, Comrade Joe Ajaero ya bayyana kan cewa shi ma fa Tinubu da ya zo babu wani abin a zuwa gani da ya face maimaita irin abubuwan da Buhari ya yi, kuma da dai jam'iyyar ta ce ta APC. To sai dai jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta mayar da martani ga ƙungiyar ta kwadago ta NLC, inda ta ce babu adalci a maganar ɗan kwadagon, sannan ba su yi bincike mai zurfi ba kafin furta wannan kalamai. Wato dai jam'iyyar APC gani take ta abubuwan a zuwa gani, sai kuma aka ji shugaban ƙungiyar kwadago yana bayyana kan cewa babu wani abin a zuwa gani da ta yi, yasa dai ƙungiyar ta APC ta ce kamata su